Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Hafsa, lafiya a cikin wannan tsohon dare?
Abba, hoton ummata za ku nuna min.
Wannan al'amari akwai ban mamaki. Ta yaya mutumin da baya raye a duniya a ce ya zo har ya yi kisan kai? To idan misali ma tana raye a duniya, ai ban ga dalilin da yasa ta kashe shi ba. Tana matuƙar ƙaunar ki. Ƙaunar da take miki ma ya fi wanda ni take mun.
Abba, gaba ɗaya kalamanka yanzu ba za su yi tasiri a yanayin da nake ciki ba. Kawai ya kamata ka mai da hankali wurin sama min amsoshin tambayan da na yi maka. Abba, ka tambayan min Umma. Menene dalilin da ya sa ta yi kisan kai ta kashe mijina? Ko kuma shi ɗin da ya yi mata laifi? Ba ta kuma son ta gan shi a raye yana numfasawa kamar kowa. Abba, ko ba ta buƙatar farin cikin yadda ne?
Amma Hafsa, tun kina karama mahaifiyarki ta bar duniya. Kuma a tunanina ba na zaton ana mutuwa a dawo. A maimakon haka, me zai sanya ki wahalar da kanki wajen neman amsar tambayanki? Hafsat, gani nake yi da zaki rungumi kaddara, da ya fi dacewa a gare ki. Ki yi haƙuri.
Me yasa ba ku da wata kalma bayan haƙuri? Me yasa ba ku ba wa mutum kwarin gwiwa akan kudurin shi? Wannan kalma ta haƙuri babu ta yanda za ta fitar da ni daga cikin damuwan nan da nake. Ku bar ni in ci kuka na. Haƙuri ba zai taimake ni ba yanzu.
To, ni ma bai wuce in ce ki haƙurin ba.
Abba, ku bar ni in yi kuka na in zubar da hawaye. Na fahimci cewa kuma ba ku da amsar tambaya ta. To in dai haka ne, dalilin me za a hana ni kukan mijina da na rasa?
Kukan ba shi da wani fa'ida. Kukan da kike son mu barki ki ta yi zai iya haddasa miki damuwa a cikin zuciyarki. Amma da za ki bi shawarata, da za ki gane, da kin rungumi addu'a a madadin zub da hawayen da kike yi. Domin zubar da hawayen nan ba ya maganin komai face renon jaririyar damuwar da kike ciki a yanzu. Shikenan. Ni zan tafi gurin jana'iza. Amma har ila yau ina mai baki haƙuri akan abin da ya faru. Hajiya, sai na dawo.
Allah.
Yi gaddama da kai ba. Amma me yasa aka kasa gaya min mutuwar Umma ko kuma rashin mutuwarta? Me yasa aka ɓoye min sirrin tun farko? Shin, Abba, wannan yana nufin yunkuri ne da ban san dalilinsa ba?
Ba ɓoye miki komai muka yi ba, Hafsa. Kasancewar rashin sanin dalilin barinta gidan nan shine abin da yake addaban mu a cikin zuciyarmu. Yau kimanin shekara 19 kenan rabona da ita. Kamar yadda na gaya miki a baya, mun yi neman, mun yi neman har mun gaji. A cikin al'amuran da tun mun bar wa Allah, yanzu hukuncin Allah kaɗai muke jira.
Idan ko haka ne Abba, akwai matsala. Don na tabbata ita ce na gani a mafarkina ta zo ta kashe Alamin da wuƙa. Sai dai kuma Abba, abin da ban gane ba shine yanayin fuskanta yayin da za ta yi kisan da kuma bayan ta gama. Abba, yadda na gani a mafarkina da ta zo za ta yi kisan, sai na ga kamar tana murmushi. Bayan kuma ta gama kisan, sai ta shiga wani yanayi na nadama, kamar bata ji daɗin abin da ta yi ba. Abba, ka gaya mu menene fassarar wannan yanayin?
To, ni sai in ce wannan al'amari wani saddabar ne irin na mafarki. Kin ga Hafsa, ki zama mace mai alkhairi a cikin zuciyarki, kuma ki cire wannan abin a ranki. Mahaifiyarki ta kasance mace ce mai alkhairi. Ita ce mace ta farko da take yawan sa ni fara'a. Babu mugunta a cikin zuciyarta. Mafi yawancin mutanen da suke zama tare da ita tana yada alkhairi a tsakankaninsu. To ta yaya wani zai siffantu da irin siffa irin tata har ya zo ya ce zai cutar da ke?
Abba, ka taya ni addu'a. Don ina ji a jikina akwai matsala babba. Ba san yanayin da rayuwata za ta fuskanta ba nan gaba. Sai nake gani ma yanzu kamar na riga na yi bankwana da farin ciki. Abba, ya zan yi da rayuwana?
A'a. Biki ban kwana da farin ciki ba, Hafsa. Biki ban kwana da farin ciki ba. Farin ciki yana tare da ke har illa ma sha Allah. Ki haƙuri. Ki daina irin wannan tunani. Ki daina, ku tashi ki je ki ci abinci kan isa ya ci Tashi, tashi. Ki haƙuri.